Amma dai ba zai yi muku halaka ta bai ɗaya ba. To fa, a nan ake cewa ta leƙo ta koma. Ba a halakar da ku kun mutu ga yadda aka wa wa'ancan ba, amma ba za ku huta ba. Idan ba mu yadda da wannan ba, to ba za mu taɓa hutawa ba. Dole mu yadda da wannan. Kowa i kalli ni a karan kaina me nake yi na laifi, ina roƙon Allah ya yafe min, na tuba. Kai ma a karan kanka ka kalli me kake yi na laifi, kana roƙon Allah ya yafe ma, ka tuba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza ba sai mun dawo mun canza. Allah ne ya faɗi a Alƙur'ani. Kakka zo ka ce ai Abu Salma baya faɗin alheri, ai matsaloli da masifu yake ambata ta ƙare a kanka. Kai ne mahaukaci, a kanka za ta ƙare. In kana so kar ta ƙare a kanka, ka fahimci me Abu Salman yake gaya ma. Ka fahimci me Abu Salman yake gaya ma. Ka ji bayanin da ne a baya, ka ji na gaba, kai tsaye da ranka me kake yi, ka tuba ka gyara. A karan kanka ka gyara ka gani, sai ka ga canji. To in duka al'umma ta canza kuma duka al'umma ya kuma Allah ya canza mata. Idan ba mu yi wannan ba, yaudarar kanmu muke yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mana zuri'anmu da mu gabaki ɗaya. Muna kuma farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon jin wa'azin da za mu wa'azantu da shi, kuma ya ba mu ikon ɗauka. Domin wannan wa'azi ne ga mai ji da kuma shi wanda yake yi, wato wa'azi ne da ni da ku gaba ɗaya. Ya ‘yan uwa al'ummar musulmi, dama dai wannan duniya tana cike da ƙalubale. Gida ne da suke kira Darul Bala, wato gidan bala'i ne da masifa da ɓacin rai da ƙunci da tsoro da fargaba. Har ma Allah ya ji ƙan Ibn al-Qayyim da yake cewa man arada tammatul, wato wanda yake neman cikakke, kaman ka tambayi cikakken me, ya ce araha, wato man arada tammatu raha fi hadhihi dunya, ya ce la yadri haqiqatuha. Wato duk wanda yake neman cikakken farin ciki ma a wannan duniyar, to bai ma fahimci haƙiƙanin me ake nufi duniya ba. Ba ma a yunƙuri wajen neman cikakken farin ciki a duniya, don ba za ka same shi ba. To wannan sai ya bayi zuwa ga cewa za mu gamsu cewa gida ne gidan jarabawa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin. Ubangiji ya ce za mu jarabce ku da baƙin ciki da tsoro da fargaba da kuma wato mace-mace da tawayar 'ya'yan itatuwa na abinci. Sai Allah ya ce amma dai a yi bishara ga waɗanda suka yi haƙuri. Kaman ka tambaye shi su waye suka yi haƙuri, sai ya ce allazina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda in masifa ta same su za ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗi bil haƙiƙa. Faɗin inna lillahi bil haƙiƙa shine ka faɗe ta kana mai ƙudirce abin da ta ƙunsa, cewa wannan abin daga Allah ne kuma shi zai ba da mafita. Ya ƴan uwa, dalilin yin wannan bidiyo yanzu za mu shiga ciki gadan-gadan. Ko shakka babu, dukkan wanda yake son a wannan gidan bala'i ɗin, wato duniya, ya samu sauƙi, shine ya koma ga Allah. Komawa ga Allah ne kaɗai zai ba da sauƙi bisa ga wannan masifu da bala'i da duniya take cike da su. Komawa da Allah ga Allah yana nufin me? Yana nufin komawa yi masa ɗa'a da kaucewa saɓa mar. Muna yaudarar kanmu a halin da ake ciki a yau na dukkan wannan masifun da ake ciki. Ya kamata mu lura cewa ita duniya bata canza ba.
Yanda Allah ya halicci duniya a haka take har yanzu, bata karkace ba, bata yi tudu ba, bata yi kwari ba. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji baya canzawa al'umma sai in su ne suka fara canzawa da kansu. Lallai al'umma ta canza, don haka yanayi yake canzawa. Da al'ummar za ta ƙara canzawa ta koma gidan jiya, to ita ma duniyar za ta canza ta koma yanayin da ake ciki na da. Abin nufi, dukkan ɓacin rai, ƙuncin rayuwa, talauci, wahalhalu da ake fuskanta a yau, mu fa muka jawo wa kanmu. Dukkan wani ɓacin rai da ƙunci da baƙin ciki da tashin hankali da talauci da tsadar rayuwa da shugabanci wanda ba shi ake buƙata ba gabaki ɗaya, da kashe-kashen da ake fuskanta da tsoro, tsoro ya haɗa da wanda yake da shi da wanda ba shi da shi, gaba ɗaya yanzu a cikin tsoro ake. To gabaki ɗaya wannan abubuwan ba za su canza ba har sai mutanen sun canza, domin mu muka jawo wa kanmu. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. In har Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, to ya kamata ka gane wannan tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Idan Allah ya gaya wa Annabi cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, amma duk abin da zai same ka mara kyau, wa wanda kake so mara daɗi, wannan daga gare ka ne. To in har an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganar, to ina ga kai, ina ga ni? Shi yasa maganar Annabi aka gaya wa, amma da kai ake, da ni ake. Ya dan uwa, Allah baya canzawa al'umma sai in sun fara canzawa da kansu. Ya uwa, mu kalli wannan abubuwan da zan ambata. Wasu al'umma da suka wuce luwaɗi suka yi, a ta'atuna rijalan shahawata min dunin nisa. A Allah ya tuhume su da cewa yanzu maza kuke zuwa da zumma ta sha'awa ba mata ba. Amma Ubangiji ya cewa babu wanda ya rigaye ku da wannan laifin, wato ku ka fara yin sa, ku ka fara creating ɗinsa, ma sabaqakum biha min ahad. Wato ba wani mutum da ya riga ku wannan laifin, a ce an waye gari namiji ya ringa neman mace da namiji ya ringa neman namiji. Abin da aka sani ana yi kafin ku shine namiji ya nemi matar da ba tashi ba, ko kuma namiji ya nemi matarsa dan sha'awa. Amma namiji ya nemi ɗan uwansa namiji da niyyar sha'awa, Allah ya ce wannan abin tambaya ne, ba a taɓa irin haka ba a duniya. Yake tuhumar waccan al'ummar, a ta'atuna rijalan shahawata min dunin nisa, yanzu ba mata ba maza kuke sha'awa, kuna maza. Ina fatan ƴan uwa sun ji wannan. Ina so ku ja layi akan wannan, zan dawo kai. Allah ya tuhumi wannan al'ummar, wato saboda wannan laifin Allah ya halakar da waccan al'ummar. ‘Ya'yan uwa, yau wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana irin wannan laifin. Namiji ɗin ya nemi namiji, luwaɗi, har ma ƙungiya gare su, har ma wani ɗan title gare su, wata ‘yar alama da za ka iya gane su, har ma kaza, har ma kaza. Abin nufi, yanzu ya zama abu ne da yake faruwa ana yi. Laifi ne wanda shi kaɗai waccan al'ummar ta yi aka halaka ta, yau muna yi. ‘Ya'yan uwa, mu fa mun ƙara da mace ta nemi mace. Ita waccan al'ummar iya namiji nemi namiji suka aikata. Mu kuma yau muna aikata irin laifin da suke aka halakar da su. Mun ƙara da mace ta yi sha'awar mace. Kaga ɗoriya akan laifin da suka aka halakar da su. Biyu kenan. ‘Ya'yan uwa, yau an waye gari za ka ji mutum ya nemi wacce a ƙa'ida ma bai kamata ya sha'awarta ba. Ka ji mutum ya nemi ƙanwarsa ko ƙanwar uwarshi ko babarshi ko kaza ko kaza ko ƴarshi. Shi fa a ƙa'ida ko ta sa kaya irin kayan bacci ko kayan tsakar gida ko kayan da suke ɗaukar hankalin miji, shi bai kamata ta ɗau hankalinsa ba. A ƙa'ida ba zai sha'awarta ba. Yau za ka ji an ce an kama mutum da wannan. Ka ji laifi na uku. Dama maganar riba, cin amana, karya alƙawari, dama wannan ya zama common, ya zama wayewa, ya zama wayewa. Gashi nan akwai ta banki, akwai wacce ake ni da kai, akwai irin gashi nan har ma da wacce ake ganin Allah ake wa wayo.
Tun ya zo, na san wanda za ka zo ka ce da shi ba ni bandir ɗin kwano, kwano na rufi da kuka sani. Iya nan na sani, ba sai na faɗi garin ba. Za ka zo ka ce na san shi, na san shi, na san da su yake mu'amalar. Za ka zo ka ce da shi ba ni bandirin kwano ɗaya. Kun fahimta ko? A zaune fa za ka tar da shi akan tabarma a zaune. Ice ka ce ba ni bandirin kwano ɗaya. Ice to shi kenan, 50,000 ne misali. Sai ka ce to shi kenan ina so ba ni, ya ce na baka. Kai da shi fa ya ce ya baka. Sai ka ce da shi to wallahi kuɗin nake so zan sayar da shi, za ka saya? Sai ya ce zan. Kaga yanzu shi ai ya baka bandirin kwano ɗaya bashi 50,000. Yana bin ka bashin 50,000 ko? Wannan a ƙa'ida ya halatta ko? To ba kwanan zai baka ba. Kai kuma sai ka ce to zan sayar. Sai ya ce to ni zan sayar. Shi mutumin da i baka ɗin nan take ba hau baka kwanan ya ba. Kai da shi za ku yi magana. Sai ya ce to nawa za ka sayan mun? Sai ka ce to zan sayan ma 35,000. Ka faɗi 15,000. Sai ya ce na saya. Sai ya ɗauko naira 35,000 ɗinka sai ya baka. Sai ka tafi, amma dai iya binka 50,000, tunda ya baka bandirin kwano ko? Iya binka 50,000. Ya ɗan uwa, wannan riban ma fa mai renin wayo ce ba. Ita kanta ribar, wannan fa laifin ba zai tsaya a iya laifin riba ba. Dama wannan kowa san riba ne, shi ma wancan ya san shi ɗan iska ne, ya san riba yake. Amma ina cewa laifin ba zai tsaya iya riba ba. Zai tsaya har da ƙoƙarin yi wa Allah wayo. Haba, Allah ya kewaye ilimin ka bawan Allah. Shi ne ma ya baka. Samiyun alim. Ai shi ba za ka yi mai wayo ba. Yana ji kuma alimin kuma ya sani. Ya ƴan uwa, wannan laifukan da waɗanda ban ambata ba duka muna yin su, kowa ya sani. Dukan ku kushe duniya muna yi. To mu kuma ya aka yi su waɗancan sun yi ɗaya ba a halakar da su ba? Mu kuma ya aka yi muke duka? Afuwan, waɗancan sun yi ɗaya an halakar da su. Mu kuma ya aka yi muke irin nasu, muka ƙara, muka lillinka amma ba a halakar da mu ba? To a nan za mu gane abin da za ba a halakar da mu ba. Saboda Allah ya yi alƙawarin cewa wato ba zan musu azaba ba muddin kai kana cikin su ya Muhammad. Sai kuma Allah ya ce ba zan musu azaba ba muddin kuma a cikinsu akwai masu yin istighfari a cikin suratul Tauba, a cikin suratul Tauba. Tunda a cikin mu akwai masu yin istighfari, to ba za a yi azaba ba. Amma abin da yake son nuna mana, kaga baka buƙatar kuma ka san cewa masifu da matsaloli da kunci, wato ba za a halakar da ku halaka ta bai ɗaya ba, amma halaka ta kunci da wahala da masifa, ƙarya kuke ku fita. Ba wani shugaba da za ku zaɓa ya fitar da ku, kuma daina zagin shugaban ku. Ba wani wanda za, ba wata dabara ko wani tattalin arziki ko wani ilimi ko wani wanda ya ƙware, ba ku isa kun fita daga wannan ba sai kun dawo. Tunda dai an yi togaciya ba za a halakar da ku halaka ta bai ɗaya ba ko? To ƙuncin rayuwa da masifa da ɓacin rai da tayin hankali ba ku isa kun fita daga cikinsa ba sai kun dawo kun bi Allah. Masifa, ƙuncin rayuwa, ɓacin rai, fargaba, talauci, wahala, yunwa, ba ku isa kun fita daga cikinsa ba ko kun zaɓi wanda kuke ganin ya iya, sai kun dawo kun bi Allah. Amma dai ba zai muku halaka ta bai ɗaya ba. To fa, a nan ake cewa ta leƙo ta koma. Ba a halakar da ku kun mutu ga yadda aka wa wa'ancan ba, amma ba za ku huta ba. Idan ba mu yadda da wannan ba, to ba za mu taɓa hutawa ba. Dole mu yadda da wannan. Kowa i kalli ni a karan kaina me nake yi da laifi, ina roƙon Allah ya yafe min, na tuba. Kai ma a karan kanka ka kalli me kake yi da laifi, kana roƙon Allah ya yafe ma, ka tuba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza ba sai mun dawo mun canza. Allah ne ya faɗi a Alƙur'ani. Kakka zo ka ce ai Abu Salma baya faɗin alheri, ai matsaloli da masifu yake ambata ta ƙare a kanka. Kai ne mahaukaci, a kanka za ta ƙare. In kana so kar ta ƙare a kanka, ka fahimci me Abu Salman yake gaya ma. Ka fahimci me Abu Salman yake gaya ma. Ka ji bayanin da ne a baya, ka ji na gaba, kai tsaye da ranka me kake yi, ka tuba ka gyara. A karan kanka ka gyara ka gani, sai ka ga canji. To in duka al'umma ta canza kuma duka al'umma ya kuma Allah ya canza mata. Idan ba mu yi wannan ba, yaudarar kanmu muke yi. Ya ƴan uwa, saboda ka wannan bidiyon ya tsayi, a bidiyo na gaba Zan zo da cikakken bayanin irin hanyoyin da ya kamata mu ɗauka, waɗanne irin zikirai ya kamata mu lazimta mu ga albarka a rayuwarmu, ya za mu yi mu tuba, ya za mu yi mu roƙi Allah kan mu ƙara komawa irin waɗancan laifukan, ya za mu yi kaza. Wannan bidiyon bidiyo ne mai tsayin sama da minti 10. Wata in ka ji iya nan gurin ne, to ina sanar da kai cewa ka je ka bibiyi cikakken bidiyon akan YouTube channel ɗina mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Addini da Rayuwa Kano TV. Ka je ka bibiya, za ka ga bidiyon akai cikakke. A ya ka yi subscribing na wannan channel ɗin don ka ringa bibiyar irin abubuwan da ake ɗorawa wanda za su amfane ka a duniyarka da kuma lahirarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan daidai. In Allah ya yarda, zan ringa zuwa da bidiyo kusan kullum wanda zai ɗora mu akan tafarkin da Allah yake so da manzansa. Zan haska mana hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haska mana mu bi don mu samu mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.